Zai ji tausayinku. Saboda haka ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, ku yawaita neman gafarar Allah. Istighfari yana da romo da yawa, istighfari yana da fa'ida da yawa, istighfari yana da lada da yawa, istighfari yana sa Allah ya kankare zunuban bayi, istighfari na sa Allah ya janye wa jama'a bala'i. Duk yadda bala'i yayi bala'i, wannan bala'in da muke ciki, in muka lizimci istighfari, muna yawan neman gafara wajen Allah, muna sa ra Allah madaukin sarkin ya karɓi wannan gafara, Allah ya musanya wannan bala'in da muke ciki ya kawo mana rahama. Ku yawaita istighfari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sama da sau 70. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana yana yin istighfari sau 100 a matsayinsa na wanda Allah ya gafarta masa gabatar da wanda ya jinkirtar. Da wannan ne malamai suka ce a zikirinka na safe a kowace rana aƙalla ka tabbatar da cewa ka yi istighfari, ka nemi gafarar Allah maɗaukin sarki aƙalla sau 100 a kowace rana. Istighfari na kawo wadata, istighfari na yaye talauci, istighfari na kawo ruwan sama, istighfari yana ba da haihuwa, istighfari na raba bawa da talauci, istighfari na janye bala'i, istighfari na kawo rahama, istighfari na sa amfanin gona ya kyau, istighfari na sa ƙoramai su yi albarka, istighfari na sa gidaje su yi albarka. Shi yasa Annabi Nuhu da ya zo magana da jama'arsa sai ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me Allah zai wa masu istighfari?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Me Allah zai kara musu da shi?
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya ku bayin Allah, ku riƙe istighfari, shine zai kawo warware matsalolinku duniya da lahira. Allah ka gafarta mana. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana gafara, lalle shi Allah madaukin sarki mai yawan gafara ne. Idan kuna istighfari, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta zubo muku da ruwa mai yawa, kuma ruwa mai albarka, ba ruwa mai rusa gidaje ba. Ashe idan an samu fari an rasa ruwan sama, me ya kamata ya Allah ya kawo ruwan sama? Ai ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai kara muku dukiya. Duk jama'a da ke son tattalin arzikin su ya kyau su lizibci istighfari. In talauci ya matsa ma lamba, riƙe istighfari. In duniya ta yi ma daurin has, daurin alawan lemu, daurin tontom, ta kulle ka sama ta kulle ka kasa, rungumi istighfari kai ta yi ka'in da na'in, sai ya ji Allahu laka makrajan. Allah sai ya sama maka fita a wannan lokaci. Shine yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina, zai baku yaya. Idan kuna istighfari Allah zai baku yaya, ‘ya'ya masu albarka wanda za su amfane ku su amfani musulunci. Shine wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya lambunan ku da gonakin ku su yi albarka inji Allah. Wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sa koramai da rafuka da tafkuna naku su yi albarka inji Allah madaukin sarki. A waccan ayar Allah ya ce ku yi istighfari ku nemi gafarar Allah madaukin sarki. In kun yi wannan, yursilis samaa alaikum midrara, Allah zai sake sama ta rinka kwararo ruwa a kanku. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, Allah zai ƙara muku ƙarfi akan ƙarfinku, ya ƙara muku ƙarfin addini kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin siyasa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin tattalin arziki kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin ilimi kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin yawa kan ƙarfinku na da, ya ƙara muku ƙarfin wadata kan ƙarfinku na da. Duk wanda ya kara da ku sai kun gan shi a ƙasa, ba zai samu nasara akan ku ba. Shine wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Duk neman agaji da muke a wajen Allah madaukin sarki, mu koma zuwa ga Allah mu.